Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'anmu kashi na 42. Shiru duk suka yi, Hajiya Babba da ke zaune ta dinga kallon sa, tausayi ya bata, ta san irin son da yake yi wa Nur, ta san irin shaƙuwar da ke tsakaninsa da ita, da haka ta san dole zai shiga hali na damuwa. Abba ne ya ƙarfin halin zuwa gabansa ya dafa shi. Abdulsamad ya ɗago idanunsa ya kalle shi, sai kuma ya tashi tsaye ya ce, "Abba, ka ce musu su daina rufe min ita. Akan me? Me ta yi musu? Yarinyar nan ƙarama ce fa, sai ta kasa numfashi." Girgiza kai Abba yana jin wani irin zafi a ransa. Ya dafa shi, hawaye yana ƙoƙarin fitowa daga cikin idanunsa ya ce, "Abdul, ka yi haƙuri ka ji, Allah shine ke bada haihuwa, shine ke ba mu ɗa, kuma shine ke karɓa a duk sanda ya so. Duk mai rai mamaci ne, dole sai kowa ya mutu. Da haka ka ɗauki haƙuri. Allah ya yi mai ƙaramin kwana ce, Allah ya yi ba za ka ga girmanta ba. Ka yi janye hannun Abba ya daga jikinsa ya ce, "Ban gane ba Abba, me ya same ta to?" "Ta mutu." Abba ya faɗa kai tsaye. Wani irin abu ne ya zo ya tokare masa ƙirji. Ya ja wani irin dogon numfashi, sai kuma ya dafe kansa saboda sara masa da ya yi. Abba ya riƙe shi ya ce, "Ka nutsu don Allah." Jinjina kansa ya juya yana ƙoƙarin komawa inda take. Sai dai kafin ya ƙarasa ya ji kamar an daki ƙirjinsa, sai gashi a ƙasa a sume. Hankali ya shiga buɗe idanunsa wanda suka yi masa nauyi. Motsin da ta je sanya ta riƙe shi da muryarta a sanye ta ce, "Uncle." Kallon ta yayi amma bai ce komai ba. Nana ta shiga goge hawayenta tana kallon sa. Buɗe ƙofar ɗakin akai. Abba ya shigo yana kallon su ya ce, "Nana, ya tashi ne?" Sanye ta gyaɗa kanta tana janye hannunta daga nasa. Abba ya ƙaraso wajen ya zauna gefen gadon yana kallon sa ya ce, "Abdul, ya jikin?" Lumshe idanu Abdulsamad ya yi kafin ya ce, "Abba, da gaske Nur ta mutu?" Wani irin abu ne ya tsaya wa Abba a rai, ya jinjina masa kai a sanye. Bai ce komai ba, ya sake rufe idanunsa. Abba ya kalli Nana wadda ke kuka a hankali ya ce, "Tashi ki je, ina zuwa." "To" kawai ta ce, sannan ta miƙe ta fice daga ɗakin. Abba ya gyara zamansa yana kallon sa sosai a nutse ya ce, "Ka yi haƙuri Abdulsamad, na sani babu daɗi, ko ma ya ji babu daɗi. Amma dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka yi mata addu'a, Allah ya sa mai ceto ce." A hankali ya tashi zaune, Abba ya dinga kallon sa jin bai ce komai ba, can ya sauke numfashi ya ce, "Ba komai Abba, na sani, Allah ya ji kanta." Sosai Abba ya ji sanyi a ransa, dan ya san tunda ya ce haka to ya bar zancen. A sanye ya sauka daga kan gadon ya nufi toilet. Abba ya tashi ya fice daga ɗakin shi. Banda kuka babu abin da Zara ke yi tun bayan da aka sanar da ita mutuwar Nur ɗin. Ta zama tamkar wata zarariya, ta rasa inda za ta kama. Tunaninta ɗaya, maganin da ke cikin abincin ne ya kashe Nur ɗin, to akan me? Daman maganin mutuwa ne? Tana nan zaune aka buɗe ƙofar ɗaki. A hankali ta ɗaga idanunta tana kallon sa. Tsaye yake ya haɗa hannayensa a ƙirji, idanunsa sun ɗan yi ja sun yi jajir. Sai da gabanta ya faɗi saboda irin kallon da ta ga yana yi mata. Ya sauke numfashi ba tare da ya ce komai ba. Ita ma kasa magana dai sai hawaye da ke zubowa akan fuskar. Sun daɗe a haka sai kawai ta ga ya juya ya fice daga ɗakin without saying anything. Zara ta dinga kallon wajen da ya bari cike da mamakin abin da ya hana shi magana. Yana fita ɗakin sa ya nufa, ya zauna gefen gado ya shiru yana tunani, can kuma ya tashi ya shiga toilet. Washe gari da safe wajen ƙarfe 8 aka kai Nur, tunda suka dawo bai ce da kowa kuma bai nufi cikin gidansa. Yinin ranar babu wanda ya gan shi. A ɓangaren Zara kuwa suna zaune a falo ita da Anti Khadija, Amal, Safina da kuma Siyama. Ta yi kuka har ta gaji, ta suma ya fi sau biyar, da ƙarshe ta yi haƙuri ta yi shiru sai kukan zuci. Haka ma Nana ta yi kuka har ta gaji, duk yanda Amma ta yi da ita ta ƙi cin abinci. Sai kuka sai tunanin. Bayan kwana 3 kowa ya watse sai wanda abin ya shafa. Ranar Litinin around 9 a.m. Ali da Sultan suka shigo falo. Yana zaune gefen Abba ya shiru idanunsa a lumshe. Hajiya Babba na zaune kan kujera tana kallon su. Bayan sun zauna suka gaisar da kowa, sannan wajen yayi shiru. Papa ne ya fara cewa, "Sultan, muna jinka." Sauke zazzafan numfashi Sultan yayi kafin ya ce, "Papa, na rasa abin cewa, wane ne ya sanya guba a cikin abinci?" Shiru duk suka yi, can dai Abba ya ce, "Sultan, kun duba sosai kuwa? Guba kuma me ta ci? Wane ya bata abinci?" "Ni na bata." Kamar daga sama suka ji muryar tasa. Kallonsa duk suka yi, amma ga mamakin su sai suka ga ba su yake kallo ba. Hasali ma idanunsa a lumshe yake. Abba ne ya ce, "To a ina ka samu guba, Abdulsamad?" Sai a sannan ya buɗe idanunsa sosai suka yi da suka yi ja, hawaye kwanta a cikin su. Ya sauke numfashi sannan ya ce, "Ni ma ban sani ba Abba. Please excuse me." Yayi maganar yana miƙewa tsaye. Bai tsaya jiran abin da za su ce ba ya fice daga falon da sauri. Shiru duk suka yi suna mamakin abin da ya faɗa ɗin. Papa ya sauke numfashi yana girgiza kansa ya ce, "Allah ya kyauta. To a ina aka samu guba a cikin abincin? Ni ban gane ba." Ali ya yi maganar a dame. Ajiyar zuciya Papa ya sauke sannan ya ce, "Kawai a bar maganar tunda baya so a yi." "But Papa." Ɗaga masa hannu Papa yi, ya miƙe tsaye yana gyara zaman rigarsa ya ce, "Ya isa haka, na ce." Ya yi wa Hajiya Babba sallama sannan ya fice daga falon. Ita ma tashi ta yi ta nufi sama ba tare da ta ce komai ba.
Abba ya kalli Aliyu wanda ya shiru ya ce, "Ka bar maganar kaji, zan yi masa magana." Masa kai yayi a hankali. Abba ya tashi ya fice daga falon shi ma. Ta baki Sultan ya ce, "Ai shikenan, amma wallahi yaya guba ce a ciki, kuma ai a abincin da ta ci." Maki Ali ya ce, "To akan menene yasa baya son a yi maganar?" Girgiza kai Sultan ya ce, "Ni ma ban sani ba yaya, but definitely dai there is something fishy." Shiru Ali yayi, can kuma ya gyaɗa kansa ya ce, "Dole na nemo menene, I'm coming." Ya ƙara maganar yana tashi tsaye. Sultan bai ce komai ba har ya fice daga falon, shi ma ya tashi ya bi bayansa. Na zaune kan gado ta shiru tana tunani. Amma ta buɗe ɗakin ta shigo tana kallon ta. "Nana," Amma ta kira sunanta. A hankali ta buɗe idonta a sanye ta ce, "Na'am Amma." "Ki tashi ki yi breakfast. Na ƙoshi," ta ce a hankali. Da mamaki Amma ke kallon ta, can kuma ta ce, "Da kika ci ne?" Ta ce komai ba sai ya matsa fuska take. Amma ta harare ta ce, "Malama, tashi na ce." Madadin ta tashin sai kawai ta fara kuka. Amma ta yi tsaye tana kallon ta. Can kuma ta ƙarasa gaban gadon ta zauna ta jawo ta. Faɗawa jikinta tai tana sakin wani marayan kuka. Amma ta dinga shafa kanta without saying anything cikin nuna kulawa. Cikin kuka Nana ta ce, "Amma shikenan, Nur ta mutu ta bar mu. Shikenan Amma, ba zan sake ganin ta ba. Amma ya zan yi?" Girgiza kai Amma ta yi, ita ma jikinta a sanye ta ce, "Ki yi haƙuri Nana. Allah da ya bamu ita shine ya ɗauke ta. Babu yanda za mu yi, sai dai mu yi haƙuri, kin ji? Ki daina kuka." Bata ce komai ba, ta ci gaba da kukanta tana jikin Amma. After some minutes Amma ta ɗago ta ta ce, "Tashi mu je ki ci abinci." Bata yi musu ba ta tashi daga jikinta. Amma ta sauka daga kan gadon tana riƙe da hannunta suka fice daga ɗakin. Ya jima a zaune gefen gadon yana jujjuya pen ɗin hannunsa. Can dai ya sauke numfashi ya tashi ya ɗauki car key ɗinsa ya fice daga ɗakin. Zara na zaune kan sofa a ƙasa ta zuba uban tagumi, ya ƙaraso falon yana kallon ta ya ce, "Zara, ko za ki raka ni?" A sanye ta kalle shi don rabon da yi mata magana tun ranar da Nur ta mutu. Ta yi saurin gyaɗa masa kai tana tashi tsaye. Ce komai ba ya ja ya tsaya. Ta gane abin da yake nufi, don haka ta nufi sama da sauri. After some minutes ta dawo sanye da hijabi har ƙasa. Bai ce komai ba ya nufi waje tana biye da shi. Wata black Lexus ɗinsa ya da ke compound ɗin gidan ya shiga. Zara ta buɗe passenger seat ɗin ta shiga a hankali. Sai da ya warming ɗin motar sannan ya bar gidan. Tun da suka fara tafiya babu wanda ya ce komai. Can dai breaking silence ɗin ta hanyar faɗin, "Can I ask you?" Gyaɗa kanta ta yi kafin ta ce, "I, doctor." Jinjina kansa ya sannan ya ce, "Zara, faɗa min, ina miki wani abu ne wanda baki so?" Mamaki ta kalle shi, can kuma ta ce, "But doctor." Kallon ta ya wanda ya sanya ta yin shiru. Ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "Kawai tambaya na yi fa." A sanye ta girgiza kanta ta ce, "A'a doctor, kana zaune da ni saboda Allah, baka cutar da ni, kai mutum ne wanda kowa yake so. Kana da kyan hali, kana da kawaici, sannan kuma kana da ilimi. A duk zaman da muke tare baka taɓa cutar da ni ba. Ina jin daɗin zama da kai, hasali ma wasu lokutan ni ce nake ɓata maka." Zara ta ƙara maganar tana murmushi. Sai da ya sha kwana sannan ya jingina kansa ya ce, "Really?" Sake da gyaɗa kanta tana murmushi. Murmushin shi ma yayi ya ƙwace masa, ya gyaɗa kansa fuskarsa a sake ce, "Kenan ban cutar da ke ba? Kin tabbata?" Langwaɓar da kai ta ce, "I mana doctor." Shiru Abdulsamad ya kamar mai tunani. Can kuma ya sake kallon ta ya ce, "Kin tabbatar da hakan, Zara?" Shiru Zara ta yi jin abin da ya sake cewa, ta tura baki tana kallon titi ta ce, "Ni ka bar wannan tambayar." Bai sake cewa kuma ya ci gaba da tuƙinsa a hankali kwance. Ta ɗan kalle shi ta gefen ido sai kuma ta ɗauke kanta. An bata san inda suka nufa ba, dan hankalinta gaba ɗaya baya wajen, tana can tunanin Nur, sai ji ta yi yayi kira sunanta. Dago kanta ta yi ta kalle shi, fuskarsa a ɗan cure babu yabo babu fallasa. Ya ɗan numfasa cikin nutsuwa da ta gama ratsa shi ya fara cewa, "Kin faɗa da kanki ban cutar da ke ba Zara. Bana yi miki abin da baki so, sai dai idan rashin sani. Ina zaune da ke tsakani ga Allah. Ina zaune da ke saboda ina son ki, saboda na yaba da hankalinki. Na ji zaki iya zama uwar ƴaƴana." Zara ta yi shiru tana tunaninsa, ta girgiza kanta a sanye ta ce, "Doctor, na sani, wallahi na sani. But why, akan me zaki kashe mahaifiyata? Akan menene Zara? Me na yi miki?" Girgiza kanta ta fara cikin tashin hankalin da ya ziyarce ta ta ce, "Wallahi wallahi ban yi niyyar kashe ta ba. Wallahi doctor, ban yi niyya ba. Bana nufin kowa naka da sharri, na rantse maka da Allah. Ne me yasa zaki saka mata guba? Akan menene? Kin janyo na rasa ƴata, na rasa Nur Zara. Kin kashe ta da hannunki. Kin kashe ƴar da muka haifa, yarinyar da nake so fiye da komai, yarinyar da na yi burin ganin girmanta. Me yasa Zara?" Tuna hawaye fara zubowa kan fuskarta, sai girgiza kai take tana kuka, ta ma kasa magana saboda tashin hankali. Jin bata ce komai sanya shi jan numfashi yana ƙoƙarin saita nutsuwarsa ya ce, "Ba zan tambaye ki ba, ba zan nemi jin dalili ba. Na haƙura, na yafe miki Zara, na yafe miki har gaban abada." Ita dai bata ce komai ba sai kukanta da take yi. Ya zaro wata farar well folded paper daga aljihunsa ya ɗora mata akan cinya. Zara ta kalli takardar sai kuma ta kalle shi. Ji tai tana neman rasa nutsuwarta. Ta girgiza kanta cikin wani irin kuka ta ce, "Na shiga uku na, dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi kar ka rabu da ni. Na shiga uku doctor, wallahi ban yi da niyyar cutar da Hajiya Babba ba. Ban san maganin yana kisa ba.
Anti Khadija ce ta bani, wai zai saka ta dinga sona. Wallahi ban san na kisa ba. Ta ƙara maganar tana sakin wani raunataccen kuka. Girgiza kansa ya, muryarsa ɗan sau dausashe ya ce, "Ba komai Zara, duk abin da kika yi ba zan riƙe ki ba." Na ji daɗi da ya kasance Nur ta fara cin abincin kafin Hajiya Babba. Duk da na ji ciwo, na ji zafi, na ji raɗaɗin rashin ta. Amma da a ce Hajiya Babba ta rasu gwara Nuriya. Domin ita ni kaɗai zan yi rashin ta, ni kaɗai na san zafin ta, ita kuma Hajiya Babba gaba ɗaya danginmu ne za su yi rashi. Ko da da gangan kika yi ko kuma ba da sanin ki. Na haƙura, na yafe miki Zara, amma ba zan iya ci gaba da zama da ke ba domin zan ta kallon ki da abin, sannan ba zan iya kyautata miki ba. Sannan ba na son dangi su riƙe ki idan suka ji wannan labarin. Tun asali na aure ki ba da yardar su ba. Dan haka duk abin da ya faru da su zan dinga ɗora laifin a kaina. Amma ni Abdulsamad Muhammad Shuwa na sake ki saki ɗaya, na sake ki saki biyu, na sake ki saki uku. A zaman da muka yi da ke, idan na cutar da ke Allah ya saka miki, idan kuma ni kika cutar to na yafe miki har abada. Ina miki fatan alkhairi a ragowar rayuwarki Zara. Zara ta dinga kallon sa, hawaye sai biyo fuskar ta yake. Ta girgiza kanta cikin tashin hankali ta ce, "Na shiga uku na doctor, dan Allah dan Annabi kada ka bar ni. Kar ka rabu da ni. Wallahi ina son ka, ina son ka sosai fiye da tunaninka. Idan ka rabu da ni ya zan yi?" Kallon ta kawai Abdulsamad da yi, shi kansa zuciyarsa a dagule ciki, ya numfasa sannan ya ce, "Ko da na so zama da ke to ba zai yiwu ba Zara, dole na sai mun ba zan iya ci gaba da zama da ke ba domin zan ta tunawa da abubuwan da dama. Ke kanki kin san ba zan iya ba, kin kashe Nur da hannunki, ta ina kike tunanin zan ci gaba da zama da ke? Bayan haka da a ce ba Nur bace ba ta ci, da Hajiya Babba kika kashe. Zara, ba zan iya ba." Ya ƙara magana yana girgiza kansa. Bata sake cewa komai ba, ta kifa kanta akan cinyarta tana kuka kamar ranta zai fita. About 5 minutes kafin ta sauke numfashi ya juya yana kallon titin Gibson Jalo wanda yake shiru babu hayaniya. Muryarsa a nitse ya ce, "Allah ya sani ban sake ki dan na tozarta ki ba. Babu yanda zan yi ne, ki yi haƙuri." Ɗago kanta tai tana kallon sa. Lokaci ɗaya ta shiga goge hawayenta. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Na sani doctor, ba komai, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Amma ni ma ka sani ban zauna da kai da niyyar cutarwa ba. Na so ka domin Allah doctor. Na yarda ƙaddara ce za ta raba mu. Na gode da shiru tana jan numfashi. Bai iya cewa komai ba don a duk sanda damuwa ta yi masa yawa baya iya magana. Tsawon mintuna 2 kafin ta buɗe motar ta zuba ƙafarta da yawa ɗaya waje. Juya tai tana kallon sa, ganin har sannan idanunsa na kanta. Ta sauke numfashi sai kuma ta fice daga motar ta rufe masa. Jiki a sanye ta juya ta fara tafiya, hannunta riƙe da wayarta da kuma divorce paper ɗinta. Sai da ta buɗe gate ɗin gidan ta shiga sannan ya juyo ya kalle ta, ta mayar da gate ɗin ta rufe. Zazzafan numfashi Abdulsamad ya sauke sannan ya ɗauke idanunsa. Ya jima zaune cikin mota yana saƙa da warwara kafin daga bisani ya yi wa motar key ya yi reverse ya bar unguwar. Amma ta dinga kallon ta ganin ta ƙi cin abinci tun ɗazu. Ta girgiza kanta a ɗan fusace ta ce, "Wallahi Nana ba zan iya ba. Ba za ki tayar min da hankali ba. Akan me? Wannan damuwar da kike zai saka wanda ya tafi ya dawo ne? Ba ki da tawakkali?" Kallon ta kawai Nana ta yi da idanunta wanda suke a kumbure. Amma ta tashi ta dawo gefenta ta juyo tire ɗin da ke kan tebul ta ce, "Ki ci abinci ko kuma yanzu na kira babanki." Ta ɗan kalli tire ɗin sai kuma ta sake langwaɓar da kanta kamar za ta yi kuka ta ce, "Amma ni bana jin yunwa ba." Shiru Amma ta yi ta zuba mata ido. Ganin haka ya sanya Nana tura baki kamar an mata dole ta ce, "To zan ci fa." Ita dai Amma bata sake cewa komai ba. Nana ta shiga kicin. After some minutes ta dawo hannunta riƙe da mug. Ta dawo ta zauna sannan ta ɗauki tea flask ɗin ta tsiyaya shayin kaɗan. Sugar kawai ta saka sannan ta fara sha a hankali. Amma ta ajiye mata tire ɗin gefen ta tashi ta shige ɗaki. Da idanu kawai Nana ta bi ta sai kuma ta sanya hannu ta fara cin wainar ƙwan. Ko lauma uku bata yi ba ta cire hannun. Shayin ma a wajen ta bar shi ta tashi ta nufi ɗakin ta. Toilet ta shiga ta fara amai sai da ta amayar da duk abin da ta ci sannan ta wanke bakinta ta fito tana soke numfashi. Kwanciya ta gefen gado ta lumshe idanunta. Cikin 'yan mintuna bacci ya ɗauke ta. Kira-kiran sallar magariba da aka fara shine sanya tashi zaune. Tun bayan da ya dawo daga gidansu Zara bai sake fita. Nan ɗaki ya sallolinsa, ya ɗan yi jim sai kuma ya tashi ya zuwa slippers ɗinsa da ke gaban gadon ya nufi banɗaki. Wanka ya yi sannan ya ɗauro alwala. Yana fitowa ya buɗe press ɗinsa ya ɗauki wata embroidery jallabiya nude colour ya saka. Sannan ya shafa mai da turare. Bai tsaya gyara kansa ba ya ɗauki ƙaramar counter da ke gefen mirror ya fice daga ɗakin. Kai tsaye masallacin da ke estate ɗin ya nufa. Bayan an idar da sallah suka fito tare da Papa. Abba da ke lura da yanayinsa tun sanda ya shigo ya kalle shi ce, "Abdul, menene?" Girgiza kai yayi a sanye ce, "Ba komai Abba." Ya bashi amsa yana ƙoƙarin saita nutsuwar. Dan murmushi yayi irin na manya Abba ya kafin ya ce, "Alright, ina son magana da kai." Jinjina kansa ya ce, "Ni ma dama ina son zan yi magana amma a gidan Hajiya Babba." "Lafiya dai?" Papa ya tambaya yana kallon sa. Girgiza kansa ya ce, "Ah, nothing serious, kawai dai ina son maganar ne." Jinjina kai Papa ya ce, "Okay, to a bari sai an idar da sallar isha." Kawai ya ce sannan ya yi musu sallama ya nufi apartment ɗinsa. Da idanu Abba ya bi shi yana lura akwai abin da ke damunsa. Suka yi sallama da Papa sannan ya nufi apartment ɗinsa.
Yana shiga ya tarar da Haule a falo ita da Amma suna hira. Suka yi masa sannu da zuwa, ya amsa. Ganin yana kallon su ya sanya Amma ta ce, "Lafiya dai yallaɓai?" Girgiza kansa ya ce, "Ba komai, ina Nana take?" "Tana ɗakinta," ta bashi amsa tana kallon sa. "Kira min ita." Yayi maganar yana zaman kansu. Kawai Amma ta ce sannan ta tashi ta nufi ɗakin Nanar. Haule na ƙoƙarin tashi ya girgiza kansa ya ce, "Yi zaman ki mana, yanzu zan tashi." Sunkuyar da kanta ta yi sannan ta ce, "To." Ba a fi 2 minutes ba Amma ta dawo falo ta zauna tana cewa, "Ga ta. Ko rufe baki bata yi ba Nana ta fito tana gyara zaman mayafin abayar da ke kanta. Ta zauna ta ce, "Abba gani, ki je wajen Abdulsamad." Kallonsa ta dinga yi, can kuma ta ce, "To," sannan ta tashi tana shirin komawa ɗaki. Ya ce, "Ina za ki je?" "Wayata zan ɗauko," ta ce tana nuna masa ɗakin. "Okay kawai," ya ce, ta juya ta nufi ɗakin. After some minutes ta dawo hannunta riƙe da wayar, ta sauya riga, ta yi musu sallama sannan ta fice daga falon. Sai a sannan ya tashi ya nufi ɗakinsa, Amma ta bi bayansa. Iya sanye ta murɗe handle ɗin ƙofar ta shiga, bakinta ɗauke da sallama. Babu kowa a falo. Komai a nutse ta nufi sama kai tsaye ɗakinsa ta buɗe ta shiga. Zaune ta same shi kan sofa ya jingina da jikin kujerar, idanunsa a lumshe kamar mai tunani. Ya rame sosai kamar ba shi ba, ya ɗan yi duhu. Ta sauke idanunta sannan ta ƙarasa ciki. Zama ta gefensa a sanye ta ce, "Uncle." A hankali ya buɗe idanunsa, ya ɗan kalle ta da mamaki ya ce, "Nana, yaushe kika zo?" Kallonsa ta yi ta ce, "Yanzu na zo, ban ga kowa ba, kuma na kamar tunani kake, me kake tunani?" Sai maganar tana leƙa fuskarsa. Girgiza mata kai ya ce, "Ba komai Nana." Yanda ya kira sunan nata a sanye saka tabbatar mata da akwai abin da ke damunsa. Ta haɗa rai ta ce, "To ba za ka faɗa min ba, na daina kula ka." Ta ƙara magana tana tura baki. Bai ce komai ba ya mai da kansa jikin kujerar yana sauke numfashi. Kallonsa ta dinga yi, can kuma ta miƙe a fusace ta ce, "To na tafi tunda ba za ka faɗa min ba, kuma ni ma ba zan sake faɗa maka abuna ba." Shi kawai ya sanya hannunsa ya jawo ta ta faɗo jikinsa, ƙoƙarin tashi ta fara yi ya sake matse ta ya ce, "Sorry mana. Ni ka cika ni, na daina kula ka." Sai maganar tana tura baki. Gyara zaman sa ya ɗago fuskar ta yana kallon ta sosai ya ce, "Shikenan, zan faɗa." Tsayawa ta yi da kokawa tana kallon sa ta ce, "To faɗa min." Ɗan murmushi yayi sannan ya ce, "To rufe idanunki." Ɗan juya idanunta ta ce, "Ni kawai ka faɗa min wallahi." Girgiza kansa ya ce, "Ai sai kin rufe." Ta tura baki gaba sannan ta sanya hannunta ta rufe fuskar ta gaba ɗaya. Numfasawa yayi, bata iya aune ba ta ji ya rungume ta tsam a jikinsa. Ya ɗora kansa a gefen wuyanta. Ajiyar zuciya Nana ta sauke, ta sanya hannayenta duka biyun ta riƙe shi ita ma. Bata yi aune ba sai jin zubar hawaye ta yi a bayanta. Ta ɗago don ganin abin da ke faruwa, amma ya sake riƙe ta gam yanda ba za ta iya ganin sa ba. Lokaci ɗaya kuma yana ci gaba da kukansa. "Uncle," ta ce a sanye. Bai ba ta amsa ba sai sake rufe fuskarsa da yayi a jikinta. Shiru Nana tayi tana sauraron sautin kukansa. Gaba ɗaya jikinta yayi wani irin sanyi. Tunda take bata taɓa jin kukansa ba, bata taɓa gani ba. Duk yanda abu ya dame shi ba lalle ya zubar da hawaye ba. Ko da zai zubar, Hajiya Babba da Abba ne kawai suke iya ganin hawayensa. Amma yau gashi yana kuka a gabanta. Sun ɗauki mintuna aka har sai da yayi shiru dan kansa. Abdulsamad ya janye fuskarsa daga jikinta yana ƙoƙarin goge ragowar hawayen da ke kan fuskarsa. "Uncle," ta kira sunansa a sanye. Ɗan tsuke fuska yayi, hannunsa riƙe da ƙaramin hanki yana goge hawayensa. Shiru tayi tana kallon sa har sai da ya gama sannan ta buɗe bakinta tana shirin yin magana ta ji ya ce, "Nana." Yanda ya kira sunanta in serious tone ya sanya ta nutsuwa, ta kalle shi ta ce, "Na'am uncle." "Kar na ji maganar kuka a bakin wani. Understood?" Shiru dai bata ce komai ba. Ya sanya hannunsa ya ja hancinta sannan ya ce, "Ina wasa da ke?" Girgiza masa kai ta yi. Ya tashi ya shiga toilet. Tana nan zaune har ya fito. Ta dinga kallon sa, ganin yana shirin fita ya sa ta ce, "Uncle, ina zaka je kuma?" Sai ya ɗauki wayarsa saman kujerar sannan ya ce, "Sallah zan yi, ke ma ki." Tashi tai tana ƙoƙarin gyara mayafinta ta ce, "To bari na tafi." Wani irin kallo ya watsa mata wanda ya sanya ta sunkuyar da kanta, fuskar sa tsuke ce. "Idan kika bar nan sai na ɓata miki." Turo baki tai ta koma ta zauna, ya juya ya fice daga ɗakin. Umma ce ta shigo ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Zara na zaune gefen gado ta kifa kanta akan cinyoyinta sai kuka take a hankali. Ta ƙarasa ta zauna gefen gadon tana kallon ta. Tun bayan da ta dawo ɗazu da safe bata yi shiru. Da ƙyar ta yi wa Umma bayanin abin da ya faru da kuma dalilin sakin nata. Duk irin yadda Umma ta dinga bata haƙuri ƙin ji ta yi. Ta dinga kuka kamar ranta zai fita. Dan kanta kuma ta gaji ta yi shiru da yamma. Bayan sallar magariba kuma ta ci gaba da kukan. Umma ta sauke numfashi tana kallon Zara ta ce, "Zara'u." "Na'am Umma," amsa cikin kuka. Shiru Umma ta yi zuciyarta a dagule. Ba ƙaramin tausayi ta bata ba. Gefe guda kuma ga takaicin biye wa Khadija da ta yi. Can dai ta ce, "Baki san ƙaddara ba, baki imani da ita ba, ba za ki haƙurce wa zuciyarki ba." Da ƙyar Zara ta ɗago kanta tana kallon ta cikin kuka ta shiga girgiza kanta ta ce, "Wallahi Umma ina son Dakto, ina son Abban Nur, ba na son rabuwa da shi. Zuciyata zafi take min Umma, ji nake kamar zan mutu. Na kasa yarda ya sake ni, na kasa Umma." Ta ƙara maganar tana sakin wani raunataccen kuka. Shiru Umma ta yi tana kallon ta, can dai ta dafa ta cikin sanyin murya ta ce, "Na sani, na sani Zara'u.
Amma ina so ki sani duk abin da Ubangiji ya hukunta babu makawa sai ya Allah ne ya hukunta zaki aure shi. Wannan shine dalilin da ya sanya kuka haɗu tun farko har kuka haifi 'ya. Sannan sakin ki da ya shi ma abu ne wanda Ubangiji ya hukunta, ba mutum ba. Shi aure rai ne da shi, duk ranar da ya ƙare to dole sai an rabu. Don haka ki ɗauki sakin nan a matsayin ƙaddara. Kada ki saka ni cikin damuwa bayan wacce nake ciki, ki taimaka. Sosai Umma ta bata tausayi dan ta san duk abin da ya faru ita ce. Sun kasa barinta ta samu nutsuwa, kullum cikin ɗawainiya take da su tun bayan rasuwar mahaifi. Ta gyaɗa mata kai duk da yanda take jin abu ne mai wahala ta manta da shi ɗin. Ta ce, "To Umma." Ta ƙara maganar cikin kuka. Numfasawa Umma ta ce, "Allah ya shiga mai gaba, ki daure ki ci abinci." "To Umma," shine kawai abin da ta iya furtawa. Umma ta tashi ta fice daga ɗakin a sanye. Zara na ganin ta fita ta sake rushewa da wani sabon kukan. Ta sani ba za ta mance da Abdulsamad nan kusa ba, ba za ta manta rayuwarsu tare ba. Ne mai wahalar gaske ta iya cire shi daga ranta. Ta sake sauke numfashi tana ci gaba da kukanta. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, ta ɗaga kanta tana kallon ta. Anti Khadija ce ta shigo tana kallon ta. Zara ta yi saurin tashi tsaye tana girgiza mata kai cikin kuka ta fara magana. "Kar ki matso kusa da ni, kin cuce ni Anti Khadija, wallahi ba zan taɓa yafe miki ba." Zara ta ƙara maganar tana sakin wani raunataccen kuka. Kallon ta Anti Khadija ta dinga yi ta taɓa baki tana girgiza ƙugu ta ce, "Na cuce ki fa kika ce Zara, na cuce ki a ina? Ni na saka ki? Dole na yi miki?" To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe da like da comment da kuma sharing zuwa ga abokan
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade